Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
'Yan daba sun yi fito na fito da sojoji a jihar Ebonyi. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. 'Yan daba sun yi fito na fito da sojoji a ƙaramar hukumar Ohaukwu ta jihar Ebonyi. An rawaito cewa 'yan daban sun yi yunƙurin yin sata a wata coci a wani ƙauye da yake fama da rikici. Sai dai sojojin sun yi yunƙurin daƙile su, inda suka ringa ruwan harbe-harbe har suka fatattake su. Wani rikici ya sake barkewa a Efo da ke ƙaramar hukumar Ohaukwu ta jihar Ebonyi. Ya ritsa da wasu sojoji da ke bakin aiki. Jaridar Punch ta rawaito cewa wasu 'yan daba ne da suka zo sata ƙarafa da karikitan wata coci a yankin suka yi musayar wuta da wasu sojoji da ke bakin aiki. An bayyana cewa 'yan daba sun zo ne ɗauke da manya-manyan makamai waɗanda suka yi amfani da su wajen korar mutanen da suke yankin da suka so yin ta'adi. Bayan nan ne 'yan daban suka yi cocin tsinke, inda suka yi harbe-harbe da satar ƙarafuna da sauran wasu abubuwa masu mahimmanci, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Sai dai ƙarar harbe-harben nasu ta sanya wasu daga cikin mazauna yankin sanar da sojoji da ke bakin aiki, inda daga nan ne suka tunkari 'yan daban gadan-gadan. Ganin sojojin ne yasa 'yan daban suka fara harbi, yayin da su ma sojojin suka mayar da wuta, inda daga nan ne suka fatattake su. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.